Kenan karatun addini da karatun me, da karatun zamani, da karatun duniya, da karatun sana'a, duk wannan mace tana iya yi ko da tana gidan miji. Kar ka ce wai yarka dole sai ta gama makaranta, sai ta yi graduating, sai ta yi waye. Wallahi musiba tana iya faruwa in ka hana yarka sai ta je ta aikata alfasha a sanadiyan wannan, wallahi sai Allah ya kama ka. Ita ta yi laifi, amma kai kuma sai Allah ya kama ka don kai ne wasila. Wal wasailu laha hukmul maqasid. Sannan in ka hana yarka ta yi aure, to duk wahalar da take sha a sakamakon wannan, wallahi sai Allah ya kama ka, domin Allah zai tambaye mu akan ƴaƴanmu. Ƴaƴa ni'ima ne, Allah kuma ya ce sun bala tusaluna yawma idin 'anil na'im, sai Allah ya tambaye ka akan ni'imar da Allah ya maka. Sannan ƴarka kuma ta kawo miji ta ce tana so, kai baka son irin wannan mijin, me aikinsa, me sana'arsa, me kaza. Manzon Allah abin da ya ce a bincika shine a binciki ɗabi'unsa, a binciki addininsa. A cikin ɗabi'u kana iya gane mutum ne wanda yake da wato ƙarfin halin da zai je nemo nasa. Ba a ce wai ka aurar da yarka ga wanda bai da sana'a ba, yana cikin alkhulu, don duk wanda yake da ɗabi'u mai kyau to yana da ƙoƙarin neman halal ɗinsa. Wanda bai da sana'a kuma bai da niyyar ya nema, wannan ba za ka bashi yarka ba, mun yarda. Amma mutum yana ɗan ƙoƙari amma ka rena nasa, albashinsa nawa ne ko sana'arsa nawa yake samu, wannan duk ba dalili ba ne jama'a, mu ji tsoron Allah. Sannan ko kuma ka ce ɗan ƙabilar kaza, yaya ɗan ƙabilar kaza zai auri ƴata, ni ɗan ƙabilan kaza, kai waye kai ɗin? Da zinari aka halice ka ko da maniyi kamar shi? Me bambancin ku? Jama'a mun fahimci wannan? Ko kuma mutum ya riki ƴarsa ya ce shi ba zai aurar da ita ba, wato saboda tunda ya kawo wani ta ce ita ga wanda take so, sai ya ce to kwata kwata kuma ita ma ba za a mata ba. Wannan duk yana cikin musiba. In dai yarinya ta ce tana son wani kuma kaga akwai maslaha, ka haɗa su. Ana haɗa abubuwan ne duka. Ku ƴaƴa ku ji tsoron Allah, in babanki ya kawo wani kika ga ya cancanta, ki yadda da umarnin babanki, don duk wanda ta yi aure saboda umarnin babanta to Allah zai sa albarka a ciki. Galibi za ga yarinya za a yi aure ba ta son wanda mahaifinta ya kawo, muhabba jibiliya da mai bayani, amma in ka je in babanta da kyakkyawar manufa ya haka, sai ka ga Allah ya sa albarka. Ku mata da ku da iyayenku, wane ne yafi sanin ya kamata? Waye san jiya, waye san yau, waye kuma ya san maza? Kin ga wani kin kwalla faranki kin ce dole sai shi, shi kuma namiji ne, babanki namiji ne, waye fi kamata ya san wannan da halinsa? Babanki. To in ya kawo wani ya ce karki auri wannan, ki hakura, sai dai abin da ya zama dole. In ya kawo wanda bai da addini ko bai cancanta ba ko kaza, shikenan sai ki hakura. Sannan kai kuma babanta in kaga ta kawo wani ta ce shi take so, to ka hakura ka bata, matuƙar ya zama wannan mutumin nan wato bai zama a addinance ko kuma a duniyance yana da illa ba. Sannan in an ce addini, manzon Allah sallallahu alaihi bai ce addini kadai ba, sai ce wa khuluquhu. Don akwai wanda Ustaz ne a masallaci yana sahun gaba, amma ba a bashi mata. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta zo ta tambaye shi shawara wa za ta aura a cikin Muawiya da shi da Abu Jaham, ya ce kar ta auri ko ɗaya cikin su. Yace Muawiya su ulukul la mala lahu, bai da ko kobo, kake aure shi. Ma'anansa ba karki auri talaka ba, saboda ai ƙarshe Annabi sallallahu ya haɗa ta da Usama, Usama kuma talaka ne. Ba talauci ne manzon Allah yake gudu ba. Idan mutum yana da karsashin da zai je ya nemo, kuma yana da ƙoƙari ya zo ya kawo komin kaɗan ɗinsa, li yunfiq du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, to a bashi mata. Shi yasa Annabi ya hana Muawiya. Yace kuma kar a ba da Abu Jaham, ya ce li'annahu darrabun lin nisa, yana dukan mata, bai da haƙuri. Wani Ustaz ne amma abu kaɗan fa, kuma wani baya zagi a waje, amma wallahi sai zagi matarsa, ya ashar, yayi kaza, ba abin da ya dame shi, amma a waje ba zai yi ba, amma a cikin gida abin da yake da matarsa kare ma ba zai ci ba. To wannan kar a bashi mata. Jama'a an fahimta? Wannan shine khuluq. Mutum kuma mai zafin nemo nasa, ba wanda zai je dan maula ko wanda zai je ya nemi kowace irin hanya ya je yayi mo zai ci da ita, kowane irin abin da zai zubda mutunci ko abun haram, wannan ba irin sa ake bashi mata ba. Jama'a mun fahimta? Amma in mutum ya ƙi yin haka, wallahi akwai bala'i. Muna gaban wani malamin mu a Madina, Sheikh Abdul Muhsin Ibn Al-Abbad, Allah ya ƙara masa albarka. Wani dattijon ƙwarai ne wanda yake daga cikin mafi tsofin malamai yanzu masu karantarwa a Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sai zo ya kawo wata wasiƙa, ya ce a karanta a tambayi malam menene hukuncinsa. Dattijo ne yana da ‘yarsa, sai hana ‘yar aure. ‘Yar tana so ta yi aure tun da ta gama sakandare, ya ce mata sai ta yi kulliya.
Ta je ta yi irin kulliyar nan ta gama. Ya ce mata ba za ta yi aure ba sai ta yi jami'a. Ta zo ta yi jami'a, tun lokacin tana da ɗan tsada har ta zo ta yi araha. Ya zai zama kowa ya ƙi ya zo ya sansana. Tana cewa babanta tun tana yi a hankali, tana gaya wa ƴan uwansa su gaya masa, tana gaya wa mahaifiyarta tana son aure, ta buƙaci ta yi aure, ya ƙi ya aurar da ita. Ya ce sai ta fara albashi ta sama masa kuɗi, saboda albashi yana da yawa a Saudiya malamai mata. Saboda haka sai ta fara aiki, ta rinka kawo albashin, in ta kawo ya san mata ya ɗauki sauran. Ta zo ta ce aurar da ita, ya ce a shi yanzu in ya aurar da ita duk kuɗin da take ɗauko wannan fa miji za ta kai. Kawai dai zauna yana mata haka haka. Yarinyar nan kawai sai ta hau saman Benin gidansu, ta rubuta wasiƙa, sai ta faɗo a ƙasa tim. Ina ji tun kafin ta faɗo ma ta mutu. Ta faɗo a ƙasa aka ɗauki gawanta. Shi kuma ya je sama sai ya ɗauko wasiƙa ya gani, gashi nan: zuwa gare ka babana, nayi nayi da kai, na bi da kai kowace irin hanya ta lalama akan ka aurar da ni, ka ƙi ka aurar da ni. To ni ba zan iya haƙuri a cikin wannan duniyar ina ganin wannan baƙin cikin ba. Don haka ni zan koma wurin Ubangiji in kai ƙaranka, in ka zo ma yi shari'ar a can, ni na tafi. Shine aka karanta wa malam wannan wasiƙa. Malam yayi ta kuka, yace shi bai san ansa ba, yace ban san yaya za ka yi ba. Uban ya zo yana kuka, yace ya zai yi yanzu? Yace ban san yaya za ka yi ba, kai me yasa kai wa yarka haka? Ka je ka karata ka san yadda za ka yi. To kaga irin wannan mutum ya ji tsoro. Wallahi akibar wani abun zaka kawo kamar kaɗan, kamar kana ganin wasa, amma baka san yadda ƙarshe zai zama ba. Kaga wannan abun tausayi ne. Laifinka ne yanzu zaka ce ko laifin ubanta? Haramun ne ki kashe kanki don babanki ya ki miki abin da kike so. To kai kuma haramun ne ka mata adal. To yanzu waye da laifi a ciki? Allah ya kiyaye.